Babban kuskuren da ka aikata shi yake hukunta ka. Bai kamata a tausayin ka ba, Yazid, har sai nadama ta illatar da rayuwarka tukunna.
Nadama? Wannan wani irin rashin tausayi ne, Bello? Akwai wata nadama da ta wuce nadamar da nake ciki? Na rasa Aisha, kimata da mutunci na a idan family ɗina gaba ɗaya ya zube. Ka dubi irin rayuwar da nake, ina rayuwa cikin kunci da rashin yanci. Kunci ya maye gurbin komai nawa, amma ka faɗa ka.
Haba Yazid, me ka gani a sakamakon abin da ya kamata ka gani? A baya baka tana kan za ta faru? To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka. Ba a shuka gero a girbi shinkafa, domin taƙamar duk ƙananan hatsi ne su. Tunda burinka ya cika har ka auri Aisha, hatta haifan maka tsatsanta, fa magana ta ƙare. Bai kamata ka tsaya kana jayayya da ƙaddararka ba.
Gaba ɗaya abin da na lura ma shine kiran ka ma ba shi da amfani a gurina.
Idan ka so, za ka yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakanina da kai. Ina dab da yanke dukkan wata mu'amala, in cire hannuna daga gare ka.
Wai yanzu har ƙiyayya ta kai haka? To shikenan, nagode. Amma da Allah, abin da nake roƙonka, Bello, dan Allah dan Annabi, ka rufa min asiri.